Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa an kama dillalan muggan makamai a jihar Katsina. Har wa yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Ondo ta fara yi wa makiyaya rajista. Sannan za ku ji cewa kuskure ne babba danganta aikata laifuka da addini ko ƙabila, in ji Falana. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa Majalisar Dattawan Amurka ta karɓi daftarin tsige Donald Trump. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Atletico ta bayar da tazarar maki 7 a gasar La Liga. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina ta sanar da samun nasarar kama wani mai safarar muggan makamai tare da mutane 17 da ake zargin 'yan ta'adda ne a gidansa. A cewar wani rahoto, lokacin wani samame da aka kai gidan shi Malam Haruna, an samu wasu mutane 15 waɗanda dukkansu mutanen jamhuriyar Nijar ne, sannan an samu makamai a gidan wanda aka tabbatar da cewar yana dillancinsu ne. Kwamishinan 'yan sandan jihar Katsina CP Sunusi Buba ne dai ya bayyanar da wannan nasarar da suka samu jim kaɗan bayan ganawarsa da manema labarai. A cewar kakakin rundunar 'yan sanda a jihar SP Gambo Isa, sun samu harsashin manyan bindiga guda 179 a hannun Haruna wanda ke zaune a ƙauyen Saureya da ke ƙaramar hukumar Kaita, kana kuma an same shi da bindigar nan da ake kira mashin gwan guda biyu, bindiga ce wacce sojoji kaɗai ke mallakar irinta a Najeriya. A ranar Litinin gwamnatin jihar Ondo ta ce ta fara yi wa makiyaya rajista domin fitar da waɗanda ba su yi rajistar ba daga jihar. Mashawarcin gwamnan jihar na musamman Alhaji Jimo da Jumo ne ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai a birnin Akure, inda ƙungiyar Miyetti Allah ta Fulani makiyaya ta ƙasa suka gana da ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Sannan an rawaito cewa tuni dai wasu makiyaya suka fice daga dazukan jihar kamar yadda gwamnan ya yi umarni. Taron ɓangarorin biyu dai yana zuwa ne biyo bayan wa'adin kwanaki 7 da gwamnan jihar Rotimi Akeredolu ya baiwa makiyaya su fice daga jihar. Dojumo, wanda ya tabbatar da cewa makiyayan sun fara yin da'a ga umarnin yin rajistar da gwamnan ya bayar, ya ce da fatan makiyayan za su ci gaba da yin rajistar. Sannan ya ce ƙungiyar gwamnonin da shugabannin makiyayan sun yi ittifaƙin cewa tilas ne a fitar da waɗanda ke zaune a dazukan jihar ba bisa ƙa'ida ba, tare da dakatar da yin kiwon dare domin kiyaye samun rikici tsakanin manoma da makiyaya. Daga cikin gwamnonin da suka halarci taron sun haɗa da Akeredolu na jihar Ondo, Gboyega Oyetola na jihar Osun, sai Kayode Fayemi na jihar Ekiti da Muhammad Badaru na jihar Jigawa, sai Seyi Makinde na jihar Oyo da Atiku Bagudu na jihar Kebbi. Fitaccen lauya mai kare haƙƙin ɗan Adam a Najeriya, Mr. Femi Falana, ya gargaɗi mazauna yankin kudu maso yammacin ƙasar da su daina danganta aikata laifuffuka da addini ko ƙabila, inda ya buƙaci hukunta duk waɗanda aka samu da aikata laifi, yayin da yake jawabi wajen taron da aka shirya domin nazari kan matsalar tsaro sakamakon zargin da ake yi wa Fulani na aikata laifuffuka, satar mutane da kisa a jihohin Yarbawa. Fitaccen lauyan ya ce babu ruwan aikata laifi da ƙabilanci. Idan za a iya tunawa dai, a ƙarshen makon jiya ne ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta bayyana cewar babu wani mahaluki da ke da hurumin korar wani ɗan ƙasa da ke zama a wani yanki saboda kariyar da kundin tsarin mulki ya bashi. Ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ta ce abin da take buƙata daga wurin gwamnan jihar ta Ondo, Wanda tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya ne, shine hukunta masu laifi daga cikinsu, amma ba umarnin korarsu daga jihar baki ɗaya ba. A ranar Litinin, hukumar gudanarwar wani kamfanin maɗaba'a na Umma Publishers Nigeria Limited ta karrama tsohon ƙaramin ministan sadarwa a tarayyar Najeriya, wato Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu Nakande, da kafar shi ta watsa labarai wato Unity FM Jos da lambobin yabo na musamman. Da suke miƙa lambobin yabon a ofishin shugabar tashar Unity Radio da TV, shugabar kamfanin na Umma Publishers Farfesa Ijeoma Ayuba da sakataranta Barista Mike Ayodele sun ce wannan karramawa ta biyo bayan irin ƙoƙarin ne da Alhaji Ibrahim Dasuki da kafar tashi suke yi wajen taimakawa ci gaban yanayin zamantakewa, siyasa da tattalin arziki a cikin al'umma.
We are here, my team and I, to give award of recognition today to Unity FM for their contribution to socio-economic, political, and the educational development of Nigerian society.
This award is coming from the Board of Directors, management, members of staff of Umma Publishers Limited. And this award is a presentation to the Honorable Alhaji Dasuki Salihu Nakande, a former minister in the Federal Republic of Nigeria for Information, as well as the CEO of Unity FM. On this note, this award is in recognition of your outstanding contribution to the social, cultural, political, and economic development of the Nigerian society.
Da suke karɓar lambobin yabon a madadin tsohon minista Nakande da tashar Unity FM, shugabar ma'aikatar Hajiya Larai Baba da babban jami'in ɓangaren talabijin na tashar wato Rabiu Abdullahi sun yaba wa kamfanin Umma Publishers da irin wannan karramawa da suka ce za ta ƙara musu azama.
Ibrahim Dasuki Salihu Nakande, former Minister for Information and Communication, Federal Republic of Nigeria, and as well the CEO of Unity Radio FM TV. I received this award, and on his behalf, we say thank you to the Board of Directors, Umma Publishers Nigeria Limited, and we hope that this award will mark the beginning of our mutual cooperation, and we wish that everything that is good for both the publishers and the station will be achieved soon.
Amen.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Wakilin tashar Unity FM Bashir Musa ya rawaito mana cewa bayan miƙawa da karɓar lambobin yabon, an ɗauki hotunan bakin da waɗanda suka tarbe su. An buƙaci mata da su ci gaba da amfani da irin tasirin da suke da shi a rayuwar mazaje da 'ya'yayensu wajen tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma, domin su ne suka fi shan wahala idan babu zaman lafiya. Wannan da ma wasu batutuwa da suka shafi inganta rayuwar mata su ne aka tattauna a yayin wani muhimmin taron tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki da matan da matsalolin tashe-tashen hankula ta shafa a jihohin Plateau da Kaduna da wata ƙungiyar mata masu shiga tsakani a ƙasashe renon Birtaniya ta shirya, wanda ya gudana a ofishin JPRM da ke Lamin Gwagwash a birnin Jos na jihar Plateau. Jagororin shiryawa Hajiya Lantana Bako Abdullahi da Elda Justina Mike Ngobia sun bayyana cewa makasudin taron shine a ƙara wa juna sani tare da ƙara ƙarfafa gwiwar matan da tashe-tashen hankulan suka shafa da kuma jaddada musu irin tasirin da suke da shi wajen tabbatar da zaman lafiya a cikin al'ummominsu.
Gaskiya zaman lafiya, kamar musamman waɗannan jihohi biyu da yau muke nan da kuma wanda ma ba sa nan, cewa zaman lafiya ya zama mana ƙalubale, ya zama mana wani abu ne kamar allura cikin ruwa. Amma abin da muke kira kullum shine Ba za mu gaza ba. Ya zama abu ne da dole mu ci gaba da magana a kan shi, mu ci gaba da tattaunawa, mu ci gaba kuma da ɗaukan matakan da ya dace. Saboda musamman ga mu mata, idan abu ta taɓarɓare, kullum mu ne a cikin ha'ula'i, mu ne a cikin hali na tashin hankali, mu ne ko an kashe mazajenmu an bar mu da 'ya'ya, ko an kashe 'ya'yanmu wanda muna tunanin su ne za su girma nan gaba su tallafa mana.
Daga cikin mata da suka bayyana irin halin da suka shiga a dalilin tarzoma sun haɗa da Justina Bitrus daga Riyom a nan jihar Plateau da Sa'adatu Nuhu daga Zangon Kataf ɗin jihar Kaduna, kana suka buƙaci da a zauna lafiya domin kare martabarsu da ta 'ya'yansu.
Ni gaskiya bisa da abun da ni na gani kuma ya same ni, ni ina kawo ra'ayina da cewa wannan rikici ba shi da kyau, ba shi da amfani. Mu zo tare, mu haɗa kai, mu yi tafiya tare domin cin gabanmu da kuma ƙasanmu. Ɗauke rai ko kuma zubar da jini ba ta da wata amfani, sai dai ko ta kawo mana illa a cikin jikinmu. Gaskiya ban same shi da sauƙi ba yadda na rasa mutane na a lokaci ɗaya a rana ɗaya. Shi ya sa na duba wannan abun ba shi da kyau.
Mu muna daɗa faɗakar da mata dai akan maganar zaman lafiya. Duk wani abu fa mu yake shafa. Duk wani abun aka kai aka komo mu yake shafa, mu ake bari da marayu. To saboda haka dole mu so zaman lafiya, mun fi son kowa, mun fi son komi da mun fi son zaman lafiya da komi yanzu shine damuwar mu.
Daga cikin manyan baƙi da suka gabatar da jawaban ƙarfafa gwiwa ga matan da matsalolin rashin zaman lafiya suka shafa har da shugabar kafafen watsa labarai na Unity TV da Rediyo Hajiya Larai Baba, inda suka ƙara jaddada muhimmancin zaman lafiya da lumana a tsakanin al'umma, kamar yadda wakilin tashar Unity TV da Rediyo Suleiman Hassan ya rawaito mana. Yanzu kuma sai labarin ƙetare. 'Yan jam'iyyar Democrat a Majalisar Wakilan Amurka sun gabatar da daftarin tsige tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ga Majalisar Dattawa. Daftarin ya ƙunshi tuhuma guda da ake yi wa shugaban ta yi wa magoya bayansa ingiza mai kan turuwa wajen afkawa majalisar a farkon wannan watan. Sai a watan Fabrairu ne majalisar za ta fara sauraron shari'ar da za a yi wa tsohon shugaban don ba wa shugaba mai ci Joe Biden damar mayar da hankali kan ajandarsa. 'Yan majalisar dattijan na Democrats na buƙatar 'yan Republican 17 don kama Trump da laifi, wanda hakan zai hana shi sake riƙe wani mukami na gwamnati ko ma sake tsayawa takara har abada. Wasu 'yan jam'iyyar Republican dai na suka a kan cewa kamata ya yi a ƙyale shugaban ya sarara tun da dai an miƙa mulki cikin kwanciyar hankali. A nasu ɓangaren, 'yan jam'iyyar Democrat na ganin cewa dole ne a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ta yadda irin haka ba za ta sake faruwa ba a nan gaba. Ɗaruruwan magoya bayansa ne suka kutsa kai cikin ginin Majalisar Dokokin Ƙasar da ke Washington a daidai lokacin da 'yan majalisar ke yunƙurin tabbatar da nasarar zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Joe Biden. Hargitsin ya haifar da mutuwar farar hula huɗu da jami'in ɗan sanda guda ɗaya. Wannan mamaye da aka yi wa majalisar ya zo ne jim kaɗan bayan da Donald Trump ya yi jawabi ga magoya bayansa inda ya ce ba za mu saduda ba, ba za mu amince da shan kaye ba. Sai kuma labarin wasanni. A yanzu haka ƙungiyar Atletico Madrid ta bayar da tazarar maki 7 a teburin gasar La Liga na ƙasar Spaniya. Atletico mai kwantan wasa tana da maki 47, sai Real Madrid a mataki na biyu da maki 40, sannan Barcelona mai maki 37. Atletico ta sami nasarar bayar da wannan tazarar ne bayan ta doke Valencia da ci 3-1 a karawar da suka yi a ranar Lahadi. Valencia tana mataki na 14 a ƙasan teburi da tazarar maki 2 tsakaninta da 'yan ukun ƙarshen teburin. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Bashir Musa wanda ya rubuta kuma ya tace labaran, sai ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.